Ne mana. To kun shirya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ranar 17, haka ne? Ga watan Ramadan. To kaga an riga an cinye wato rabin farko, shi kuma rabi na biyu har an shiga kwana ta biyu. Allahu akbar. Nan zuwa kwanaki sati biyu kwarara Ramadan kuma sai yawan rai. Eh wallah, subhanallah. Amin ya rabbal alamin. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka yarda da mu, Allah ga bayinka ka biya mana bukatunmu, duk abun tsoron mu kai mana magani shi, duk arziki ka danka hannun musulmi, ka kare al'ummar Annabi Muhammad daga kowane irin sharri da alkaba'i. Allah ka daga sunnar Annabi sallallahu alaihi a bayan ƙasa, Allah ka kyashe mu da sharrin shaitan. Ina tambayoyin mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga wani bawan Allah ya ce ga 40,000 a kawo malam a sa a sundukul bir, ladan Allah ya kai wa mahaifiyarsa.
Allah ya saka da to Allah ya saka da alkhairi. Kuɗin ya shigo hannu? Ah, ai gaskiya ne. Ko kuwa? Amma abin da takarda? To Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fikum. Ka adana wurinka. To bismillah. Bismillah.
Na. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa malam na da tambaya ne game da sahabin da ya daina zuwa majalisin Annabi saboda an hana ɗaga murya. Da Allah malam a mana ƙarin bayani.
Eh, wannan kisan mun daɗe da faɗinta. A kan shi aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wannan sahabin wannan ya tsorata shi kwana biyu baya zuwa majalisar Annabi. Annabi ce ina yake? Ce ya Rasulullah, yana jin tsoro ko shi dan wuta ne. Ce ku ba shi labari dan aljanna ne shi. Kwarai kuwa. Amma ƙashin gaskiya sunan shi ya kwanta min. La'alla ku cikin ku wanda na'am Thabit bin Qais bin Shammas al-Ansari, huwa shine Thabit bin Qais bin Shammas al-Ansari wanda matar shi ta yi masa hul'i. Kwarai da gaske. A to mutane lamarin su in kana ji sai ka ƙara wato son su, sahabbai kenan. Allah ya ƙara musu yadda.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ce malam yana wa malam fatan alkhairi.
Jazakumullahu khaira.
Yake cewa malam, sana'a ta tuƙin adaidaita sahu. To kuma adaidaita sahun ba ni da shi. Aka ce za a saya mun wani, har yanzu ba a saya ba.
Haka.
To ni na gaji da zama, ina da fili na wani ke so na sayar. Sai ake hana ni, aka ce babu kyau. Malam da Allah menene shawara?
Ƙwarai, ya tabbata a hadisi ba a sayar da fili, amma malamai suka ce makasudin wannan saboda idan ka sayar da wannan filin to kuɗin kuma zai lalace. Sai suka ce amma in ka sayar da fili kana da wurin da za ka yi ka dinga roƙo, shine abin da aka hararo. Amma akwai wanda ke harkar fili ne ya saya ya sayar, to ba wani ake magana. Allah ya sa an gane. Allah ka azurta mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, bisa kuskure na sha ruwa, ina cikin sha sai na tuna ina azumi. Menene hukunci na?
Shikenan sai ka bari ai. Allah ya fi al'umma ta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da suka yi bisa kuskure ko mantuwa ko aka tilasta su. Khalas, kana shan ruwa sai ka tuna, ah, azumi fa nake yi. Magana ta kare. Kuma babu ramuwa a kanka. A magana mafi kyau.
Wasu sun ce mutum ya rama saddan lizari'a, ba ku da dalili ne ya rama, ba dalili. An gane ko? Yawwa, kawai da yana azumi ya sha bisa mantuwa. Na farko ba shi da laifi kuma babu rama a kan shi. Ita ce magana mafi kyau. In ba haka ba, mutumin da misali ya zo dokan jeji ya rasa ina alƙibla take, ko ku gane ba ne? Kawai sai ya ɗauka, a ko nan ne gabas, sai sallah a wurin, ashe yamma ne. Daga baya fahimci haka, to ba za ka ce rama ba. Shi wannan kuskure, saboda haka ba maganar ramuwa, kawai dai ya kiyaye gaba, Allah kuma ya kuma sannan ya kama bakin shi, ya kama bakin shi, ya kai azumin shi da yardan Allah azumin shi yayi. Aina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Wa iyyakum.
Yake cewa malam, Allah ya taimake ni na yi umra, alhamdulillah. Ina tsara yadda zan yi aikin haji, wanda nake aiki a ƙarƙashinsa sai ya sallame ni. Ina da mota da gida, na sayar, ina juyawa, na samun abin da zan ci. Malam, a wannan hali nake yanzu, idan na mutu Allah zai tambaye ni ban yi aikin haji ba?
Walillahi ala nasi hijjul baiti, ga wanda yake da iko. To me zafi ya baka da iko dan uwa? Shika-shikan musulunci guda nawa ne? To guda uku ba buƙatar kuɗi. Guda biyu sai da kuɗi. Ba buƙatar kuɗi game da ka ce kai kalmar shahada sai da kuɗi. Sallah na buƙatar kuɗi. Azumi sai kana da kuɗi. To waɗannan uku ana kiransu ibadatun badaniyya. Guda biyu kuma ibadatani maliyatani. Zakka da hajji. To tunda baka da hali dan uwa, ai ba sai ka matsa makanka ba. Ko ka san malamai suna cewa bakuna masu yunwa su suka fi cancanta a ciyar da su sama da kaje harami? Kwarai. Al-afwahul ja'i'a aula min al-it'am min al-bayt al-haram. Yanzu misali mutum ba shi da abinci a gida, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi rututu. Sai wani ce na biya maka, zan biya maka kujerar hajji kuma naira miliyan 7 da ƙari. To yanzu menene abin yi? Ya je hajjin ko ya ce a in dai ni za ka yi wa, ba ni kuɗin, ina da bukatu. Wannan fi? Har da gaske ya sauke buƙata. Allah ba zai kama ka da zimmar cewa baka da baka da hali ne, ya ce ga wanda yake da iko. Kai ba ma wannan ba, ga ka da kuɗin da komai, sai aka ce lokacin da ake zuwa aikin hajji a ƙar, aka ce daga nan Kano in ka ce za ku tafi ɓarayi za su halaka ku. Ya faɗi. Ta faɗi a kanku. Dole hanya ta kasance amina, amintacciya. An gane ko? Saboda haka abu ne wanda yake babu abin da haka je wani ya ci bashi ya sai da ka don yi aikin haji, an uwa wasu wasu ga wanda ke da iko, kira ne na Allah, Allah ya kira ka.
Allah.
Wa alaikum salam.
Malam, faɗin cewa muna tunawa da waɗanda suka yi shahada a Badar 17 ga Ramadan, shin wannan bid'a ne ko kam?
Ya danganta ga mai kakin da tunawa. Su da ma'uni wasu ka ce Ubaidin. Wannan ka faɗe shi ne saboda ilimi ne ya biyo ta haka. Amma idan ka ɗauke shi a matsayin abu ne da za a yi bikin shi kullum, to nan ne abin ke da mushkila. Allahu a'lam.
Akwai masu neman buƙatar
To bukatu Allah ka biya mana ya Allah. Kuma ina jin ka ɗan yi subutar baka ba sunduqul birr ba ne, ko ni ne ban ji ba sunduqul khair. Na ce da ko sunduqul birr na Kaduna Polytechnic, kuma shi wannan tun fiye da shekara sha nawa ya wuce. Wannan sunduqul khair. Kuma muna fata Allah ya saka maka da alkhairi da kuma ƴan uwa da za ku yi na tabbata tun da yau Juma'a ne. Allah ya samu dace. To akar makalla sai mu je zuwa ga aya ta gaba. Amin wa iyyakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أجعلتم سقاية الحاج الحرام وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. To wacce ce ba fassara ba? Innama ya amuru, to malam karanta. Ka karanta ta? To saki karanta malam.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce innama ya'muru masajidallah, a wata qira'a masjidallah. Ba kowa ke raya masallatan Ubangiji ba fa. Masu raya masallatan Ubangiji da ibada da da'a da kulawa ai su ne man amana billah, wanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe, wa aqama salata, ya kuma tsayi da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, bai tsoraci kowa ba in ba Allah ba. Kun tana don mu? Allahumma inni a'udhu bika min al-khawfi illa mink, wa min al-faqri, wa min adh-dhulli, wa min ar-raja. To kaga ai abin da ka fara cewa Allah ina neman tsarinka da in ji tsoron wani abin halitta in ba kai ba. Araftum? Saboda ka ba wanda suke tsoro illa Allah in ba Allah ba. An gane ko? Waɗannan su ne suke da wato karikici ko kuma tattali na surayen masallatai da ake bauta ma Allah ciki. Fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadin. Ire-iren waɗannan su ne shirye, domin kalmar asa game da Ubangiji tana nufin dahir. Asa game da Allah da la'alla game da Ubangiji abu ne wanda yake tabbas, saboda ya faɗa cikin alkhairi kuma shi shine ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Aina aj'altum siqayatal Hajj, haka ne? Yanzu kwa sanya kwa mayar da siqayatal Hajj, ba da ruwa ga alhazai shine siqaya. An gane ko? Wa imaratal masjid, da kuma kulawa da masallaci, ku zo ku gyara ku tsaftace shi. Kaman amana billah, ku ce daidai suke da wanda imani da Allah. Fassara ce fuska ne. Wasu malamai suna cewa abin da ake nufi musulmi ne suke ta kamar debate. Ah, to waɗannan kafiran na Makka ai tun a jahiliya akwai waɗanda suke da siƙaya, aikinsu ne in alhazai sun zo su ba su ruwa, shine siƙaya. Wannan bayar da ruwan musamman ranar 8 da ake barin Makka a je filin Arfa shine ranar tarwiyya, saboda ƙosar da ƙishin mutane. Araftum? Tayyib. To sai ya zamanto da musuluncin sai ɗake tuni da nake tuntun tuntun kafin Muhammad ya zo mu muke shayar da ruwa. Sai Allah ce yau kwa mai da kawai don kun ba da ruwa da gyara masallaci ba ku yi imani ba a ce ɗaya kuke? Kun fahimci zaɓen ko? Da yake wasu malamai suka ce a musulmin ne kawai suke debate tsakaninsu. Ala ayyati hal, Allah dai yana cewa aja'altum siqayatal hajji, yau kwa sanya siqaya shayar da ruwa ga alhazai, wa imaratal masjidi, da kuma gyara masallaci da raya shi. Na'am, kawai a nan suka tsaya a ce kaman amana bil akhir, ɗaya yake da wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Domin shayar da ruwa ɗin da raya masallaci ai dukkanin waɗannan tushen su shine mai imani. Duk aikin da mutum zai in babu imani fa ai shirme ne. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa fala yakhafu dhulman wala hadma. Kenan awwalu ma yajibu cancanta maka samun lada sai imani ya zauna. Wake maganar foundation, wake maganar silin maka da foundation? Silin ba sai da foundation ba.
Wake maganar mota babu inji misali. Saboda haka imani shine number one. Shi sa Allah ta'ala ya faɗa kamar da muka ji, siqayatul Hajj da imaratul masjid ba kaman amana billahi ba ne. Wanda ya imani da Allah imani na gaske shi zai haifar da irin wancan aikin. Amma kawai ka zo kai aiki farfar, zuciyar bata tabbata da imani ba, ai shirme. Allah kyauta. Ba kamar da ya imani da Allah ba ne da ranar lahira, wajahada fi sabilillah, kuma yayi gwagwarmaya jihadi wajen ɗaka addinin Allah. Kalmar jihadi, Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum wa inna Allah ko wa anna Allah lamusin, a ƙarshen Al'ankabut sura 29. Waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen ɗaga hanyar mu. To jihadi, ka yi dambe da zuciya ka hana ta sabon Allah, jihadi. Ai maka ba daidai ba ka ce na yafe, jihadi. A hana ka ka ba wanda ya hana ka, jihadi. Da sauransu. To amma bai tsaya a haka ba, kuma ka ɗau makami ka kare kanka in kafiri kawo maka hari, jihadi. Yanda aka yi masahabbai suka baro maka aka bi za a halaka su, dole su kare kansu, wani ana kiransa jihadun daf'i. Akwai jihadun daf'i shine defensive jihad. Akwai kuma difa'ul hujum shine offensive jihad. Ku fara kai farmaki idan kafirai suka nuna ɗagawa ga addinin Allah. Ina fata an gane ko? Don a ƙara fahimtar ma'anar jihadi a faɗaɗe. To waɗannan la yastawuna inda Allah, ba ɗaya suke ba a gun Ubangiji. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutane azzalimi. Zalunci iri biyu. Akwai babban zalunci, akwai ƙarami. Babban zalunci kai tsaye yakan mai da mutum kafiri. Kaga shirka zalunci ce, dan ya ce inna shirka la zulmun azim cikin suratul Luqman aya ta 13. To ashe kenan shine mafi hadari. Amma akwai zalunci a rayuwa, yana sai da kaya dan rage, yana auna mai a gidan mai misali, ya tamfarin da wato ainihin haka zalunci ko ba haka ba. Misali nake bayarwa kawai. Misali ka iske mace tana sai da gyada sai ta daki gwangwanin ya bulluko sama ta sa ɗin curut ta kuma ta karɓi gudu, haka zalunci. Ɗinki yake amma sai sa dogon lamba zarga gungu da kasa ta zage zalunci, to ba wannan ake nufi ba. Shi yasa a cikin sura mai lamba 6 aya 82 da Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Sabai suka rikice, waɗanda suka yi imani ba su rikirkita imaninsu da zalunci ba suke da tsaro. Sabai suka ce ya manzon Allah, baya baya zalunci? Yace ba wannan zaluncin Allah ke nufi ba. Sai kai su wancan da Luqman ce da ɗan shi la tushrik billah. To kaga zaluncin da ake nufi kenan. To gaba ɗaya dai Allah baya son ainihin mutane azzalimai, da ƙaramin zalunci da babban duk Allah baya so. Allah kar ka samu zamanto azzalimai. Cikin hadisin Ibn Umar a cikin Bukhari da Muslim, Annabi yana cewa az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah. Shi fa zalunci duhu ne cikin duhun ne ran tashin kiyama. A ranar da mutum zai yi tafiya a inuwa fiye da shekara 100 ba ta yanke ba, amma azzalimi ban da shi. Allah kar ka samu zalunci. Aya ta gaba.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu daraja inda Allah. Al-aya. Allah ya ce waɗanda suka yi imani, shi kuma imani yana da ɓangare uku, department uku. Ya tabbata a zuci, baki ya furta, gaba ta aiwatar. Shine imani. Imani yasa kowa nan ke azumi. Saboda da farko ka yarda Allah ne ce kai ya zo nan, to kaga ka samu na farko kenan. Idan wani ce shi ya yarda Allah ne ce, amma shi ba zai taɓa faɗa cewa shi ya faɗa ma laifi ne, to imanin shirme ne. Ba ce ka faɗan ba, amma in tunda ka ce laifi ne, to furucinka ya kasa, bai cika sharaɗi na biyu ba.
Ko ka yadda ko ka furta amma baka aikata ba. Mutum ya ce azumin Ramadan dole ne amma shi ba zai yi ba. Kuna tsammanin faɗin zai mai amfani? A yabata. So imani haka yake, kuma yana raguwa yana ƙaruwa. Wanda har ya koma ga Allah, baka ce misali ba za ka taɓa tuhumar shi da yayi sata ko kaza kaza. Kaga imani ne. Wanda kuma gashi nan caɓe caɓe yayi ta yi, imani yayi ƙar, amma in ya tuba kuma sai Allah ya gafarta. Allahu akbar. Araftum? Allah ya ce waɗanda suka yi imani wa hajaru, suka yi hijira, suka bar Makka suka koma Madina. Kana iya ɗaukan ma hijira duk abin da yake mara kyau, ce Allah na ƙaurace mu duk aikin sabo, shi ma hijira ce. Amma hijira daga gari zuwa gari ya tabbata a hadisi, la hijrata ba'da al-fath. Ai babu hijira bayan an yi fatahu Makkata shekara ta 8. Waɗanda suka yi imani suka yi hijira, wajahadu fi sabilillah, suka yi gwagwagwa fi sabilillah wajen daga addinin Allah. Mutane suna yawan tambaya, to malam Allah ya ce a ba da zakka a cikin sura mai lamba 9 aya ta 60. Dan ya ce wa fi sabilillah. Shin in na fidda zakka, in na ce a gina makaranta, a karantar da Qur'ani, fi sabilillah? Shin in na je asibiti na ga marasa lafiya, duk na biya kuɗin magani da kuɗin gado, fi sabilillah ne? Shin idan na je ƙauye na tadda ba su da ruwa, ga wasu wanda ba musulmi suna musu barazanar raba su da imani a dalilin ruwa, don mun gani ne a ƙauyen da muka je, kirista suka ce in kuna son mu ba ku ruwa ku karɓe su. To ka ɗauki dukiyar zakka ka tona musu ruwa a nan, fi sabilillahi ne? Ko sabilillahi abu guda biyu ne kawai, wato ya zamanto mutum zai je aikin hajji da wanda zai fita jihadi. Kaga duk abin da zai daga kalmar la ilaha illallah ta daga kafirci ya ƙasa, fi sabilillahi. Amma asali shine aikin hajji da kuma fita jihadi. Araftum? Saboda haka wanda suka yi jihadi fi sabilillah bi amwalihim, da dukiyarsu. Ashe ana jihadi da dukiya, kuma ba a wasa da dukiya sam. Haramun ne ka tsinci kuɗi ka ce da Allah ba na ba ne, ka yi wurgi da shi, ba haramun, ko da ba naka ba ne, ba a wurgi da dukiya. Kun lura? Yanzu ka zara mutum yana harka, Allah ya kiyaye, sai da giya, ya tara kuɗi mai yawa, ya fahimci haramun ne sai da giyan nan. To ya za a yi? Ya suka ce ya ɗibi duk abin haramun ya je watsa a teku. Hauka kenan. Hauka kenan, ƙwarai da gaske. Ta ya za ka je dukiya? Ka san dukiya ko? Jigon rayuwa? Akwai rayuwa in babu kuɗi ne? To ya za a yi? In dai haramun ne shikenan ka ɗauka ka kai wurin alkhairi mana. Ka tuba ka gyara. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum wa fala tuzlamun. Ba shikenan ba. In kun tuba capital ɗin ku riƙe, ba maganar zalunci. Ba a watsi da kuɗi. Na fata an gane ko? Yanzu misali wani ne ya yi aiki, sai aka biya shi ladan aiki. Sai daga baya ce to kamin aiki na biya ka, amma da kuɗin sata na biya ka. Ya ce shi ɓarawo ne. Shin ya halatta ya ci wannan kuɗi? Na'am? Ya halatta mana, ai gumin shi ne ai. Shi sata shi ya sano ai. Ba shi satan ba. Amma daga wannan lokacin kuma laifi ne ka ci gaba da mai aiki. Kwarai kuwa, dan dacin baka sani ba ne. Yanzu fa, idza kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta idan baka sani ba matsala, amma kada ka sani. Saboda jihadi da dukiya, kuma ku lura ba da kuɗi aka ce ba, dukiya. Dukiya ana yi, hula kanka dukiya ce. Waccan mata a Baghdad lokacin da Ibn al-Mansur ya ce al-jihad, a fito jihadi, sai wata mace tana gida ta ce to ni wallahi ya Ubangiji ba ni da ko kobo, misali kobo a matsayin kuɗi. Sai ta ce amma ina da yari, ai kusan yari? Sai ta sauke ta sai ta ce ko kaiwa Ibn al-Mansur a sayar kuɗin a sa a cikin asusun fita jihadi. Buri na duk da haƙarƙari na ya taɓa ƙasa a ƙabarina, ko Allah ya kalle ni ya tausaya. Kaga da mai ta jihadi, kaga da dukiya ba ta dai ba personally, amma kuɗin ta ya tafi. Tayyib, Allah ka ba mu kuma ka ba mu, in ka ba mu duk ka ba mu zuciyar yi. Kuma suka yi jihadi wa anfusihim da kansu.
Kullun Allah yana gabatar da me? Wato kuɗi akan me? Na'am? Akan me? Duk a Qur'ani in Allah ya ambaci jihadi sai ya fara gabatar da kuɗi, in ban da aya ɗaya. Ina ce? Inna Allah ishtara min almu'minina min anfusihim wa amwalihim. Iyakan take. Amma duk inda aka ce Qur'ani Allah zai ce ku yi jihadi da kuɗi da kanku, in ban da suratul Tauba wuri ɗaya. Inna Allah ishtara min almu'minina wa amwalihim. Aya 111 a cikin suratu yani at-Tauba. Tayyib, an nuna maka muhimmancin kuɗi. Malam abin nema ne, dukiya a neme ta, amma kada hankoron neman kuɗi ya sa ka faɗa cikin haram. Duk zafin neman ka, wallahi sai abin da Allah ya rubuta za ka samu, duka ƙara wayanka. Amma kar ka zauna ka ci babu komai, a ka tashi ka nema, ka nema, ka yi dabara, ka yi kima, amma kuma tawakkal ala Allah. Araftum? Waɗanda suka yi jihadi, suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi saboda daga kalmar Allah da dukiyoyinsu da kuma rawukansu. A'zamu darajatin inda Allah, sun fi waɗancan masu siƙaya ba da ruwa da gyara masallaci babu imani babu, sun fi su ladagun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ula'ika humul fa'izu, waɗannan su ne masu rabauta. Allahumma ij'alna min al-faiz. Abin da ya kamata ga mai hankali shi ya tara su, kai siƙaya, kai imara, sannan kai ba. Ai so ake duk wani barayi na neman lahira, to kada mumini yayi wasa da shi. Allah ka yassare mu. Na'am.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu, yana yi musu bishara. Suwaye musu? Akwai 'yan siqaya, akwai masu imani, jihadi. Suwa ake nufi kenan? Su waɗannan allazina amanu. Allah na musu bishara bi rahmatin minhu, da wata rahama daga gare shi. Allahu akbar. Wa ridwanin, da wata yarda. Sai ya nakkara yarda din. Wa jannatin, da gidajen aljanna, lahum fiha, ta tabbata gare su a cikinta mai aljanna din, na'imun, wata ni'ima, muqimun, ta dindindin. 3 days, din din din, har abada. Wato samun daɗi na da daɗi, amma abin da ya fi samun daɗi daɗi ɗorewan daɗi ɗin. Kun gane Hausar? A ai shi ne ai. Bisa ga 'yan siyasa ke haukacewa da mutum yau a ce 4 plus 4, 4 plus 4. Da akwai 4 plus 4 plus 4, wallah sai sun yi. Nan ƙare ku bara tafi sanad. Wai ba a son daɗin ya tafi. Ayya, dole ka bar shi. Kana ji kana gani sai ka mutu. Ana yi babu kai. Aljanna fa. Allahu akbar. Allah ka ba mu. Lahum fiha, ya tabbata gare su a cikin aljanna, na'imun muqimun. Ka duba, an-na'im mawsuf, muqim sifa lil mawsuf. Shi yasa duk aka yi musu rufa. Na'imun bil raf'a kalimatun munawwanatun marfu'a mawsufa. Na'imun muqimun sifa tabi'a lil mawsuf. Suna da wata ni'ima wadda take ta dindindin babu yankewa. Allah ka ba mu da kyautarka da tausayinka da rahmatka ya rabbal alamin. Na'am.
خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم.
Khalidina fiha abadan, suna masu dawwama cikin gidan aljanna har abada. You can imagine. Har abada. Shikenan. To mamakin shine ma'abota ilimi na cewa to yi mamakin wanda zai rusa rayuwa ta ni'ima ta har abada saboda 'yan kwanaki kaɗan na duniya. In kana kallon kana ne mara hankali shine kwanakin masu ƙarewa ne, ko ba sai an gaya maka ba. Ina kakan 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 ka yanzu? Kakanninmu kanawa shekaru 500 ina suke yau? To aljanna ba magana shekara kaza, har abada. Ni'imar ƙaruwa take. To ya zai yiwu da hankali ka lalata Yiwuwar samun wancan alkhairi, saboda duniya cakurkura fiririya yar kendoro wanda za ta yanke. Malam yana cewa halin duniya wa ma fiha jami'an siwa dhillin yazulu ma'an nahari faqatinuha sari'u dha'ni anha wa in kana hasal thawai. Inji mai zuhudu ya ce duniya wato da abin da ke cikinta siwa dhillin, wallahi kamar inuwa ce wadda take gushewa da gushewar rana. Faqatinuha, mai zama a cikinta duniya, sari'u dha'ni anha, mai saurin barinta ne. Wa in kana al-harisa ala thawa, duk mai tan sanya rayuwa wallahi sai ya tafi. To banda aljanna. To sai makiya Allah so suke kalala ta waccan saboda wannan mai karewa, tunda sun san su a can sun tashi daga aiki. Su kawai ya'lamuna zahiran min al-ajr wa hum an al-akhirati hum, haka suke so. To Allah ka tsare muka kare mu. Saboda haka inna Allah indahu ajrun azim, lalle Allah a wurin shi ne wato lada katafare babba yake. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Wani sahabi ne ya ce duk lokacin da kai ji allazina amanu ka ba da aron kunninka. Ibn Mas'ud ya ce saboda mai dalili biyu, ko zai umarce ka ne ka bi umarnin, ko zai hane ka. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. An gane ko? To nan ka ji umarni ne kuwa ne, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Al-aya. Ya ku masu imani, kar ku riki iyayenku, aba'akum, shi kamar ka ce ubanninku, wa ikhwanakum da ƴan uwanku, kar ku riƙe su awliya, masoya, in istahabbu al-kufra 'ala al-iman, inda sun fifita kafirci akan imani, to ku rabu da su. Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara mai yarda, kaga da ya musulunta sai baba shi ta ce kai Sa'adu ka bar ni ka je ga addinin Muhammad, to ko dai ka dawo ko in daina cin abinci sai na mutu. Ya ce wallahi ya ummi, kuli ta'amaki washrabi sharabaki, amma al-kufr fala udai. Wallahi ki ci abinci, wallahi ba zan dawo ba. Kuma da gaske take, ka san maka gari ne mai zafi. Ta kawo akwashin abincinta da keso wanda ya shigo ya ganta. Na ce mama kina nan? Wallahi ki ci abinci ba. Kwana biyu da ta ga ta fara kojewa da mojewa. Ce wannan yaro mai taurin kai ne, ku kawo min abinci na. Sai Allah ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti. Kar ka kuskura ka bi su. Imani ke. Amma kaga bai ga mata bakar magana. To ko da mahaifi yanzu ka zara ba magana kafirci ba, mahaifi ce dan zo ka je ka so min taba. Yaje? Yace to ai taba haramun ce? Ko? Taba kafirci sai mu ce ina baba taba haramun ce. Kuma haramun ne maka da a nan. Saboda la ta'ata li makhluqin fi wannan misali kawai na bayar. Balantana ya ce je a uzula je ka kira wance kaza kaza kaza. Akwai uban da zai wannan? Ba na tsammani. Allah kyauta. So da to balantana kuma su fifita kafirci akan imani, kar ku riƙe su masoya. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su ya so su tare da sun so kafircin, to fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimi. Sun yi zalunci, sun cuci kansu, sun saki hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya faɗa aya ta gaba.
قل إن كان آباؤكم أبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Qul, gaya musu ya Rasulullah, in kana aba'ukum, ku lissafi nan an ambaci dangogi guda tara ne wanda sun fi shiga zuciyar mutum, sai Allah ya kawo su. Wasu kuke so ku bar addini, oke ku je, shine kamar abin da ake cewa. Qul, ce da su, in kana aba'ukum, nawa kenan? Idan iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, nawa kenan? Wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, nan su ma mata da mazajenku, duk abu guda, nawa kenan? Yawwa. Wa ashiratukum, da danginku, su ne ashira, nawa kenan? Wa amwalu niqtaraftumuha, da wasu dukiyoyi da kuka taskance su, dukiyoyi kuna jin sun su kun tara su, nawa kenan? Wa tijaratun takhshawna kasadaha, da wani kasuwanci da kuke tsoron kada kasuwancin ya karye, kuma akwai haramci ciki, kuka fifita kuka bar Allah, in su ne abin da kuke so, an ambaci nawa kenan? Wa masakinu tardawnaha, da ƙerarrun gidaddaji da kuke sha'awarsu, guda nawa kenan? Takwas kuma? Oh, takwas ne ko? Madalla. To waɗannan abubuwa, items guda takwas, idan su ne ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili, okay, fatarabbasu. Kaji fa, fatarabbasu, wait, ku jira, ku jira, ku jira. Kamar kai ne kace haka za ka yi, to ka jira ni ina zuwa, kuma ka san zai turmushe ka, ai sai ka ce ya haƙuri, wallahi dama ganganci ne. To Allah ta'ala karimi azza wa jalla, to shine koro su aitan guda takwas ne ko? To idan su ne ahabba ilaikum, su ne suka fi so, ina ɗaliban nahau a nan, me yasa ya ce ahabba bai ce ahabbu ko ahabbi ba a nahau fi lughal arabiyya? Mai dalili? Ina ɗaliban lughal arabiyya? Sai mu ce khabar. To ina kanan take? Ga ta a farko farko, qul in kana kaza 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 ahabba, to shine khabar. Kana zaidun ahabba ilayya. Kun gane kuwa? Kana talibu ahabba ila muallimi. Ita kana da danginta guda shida sukan yi mubtada rufa'a, sai mai khabar fataha. Wannan shi. Idan waɗannan abubuwa su ne ahabba ilaikum, suka fi sowa zuwa gare ku sama da Allah wa rasulihi da manzan shi sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabil, kuma kun fi son su sama da jihadi wajen daga kalmar Allah, to shikenan fatarabbasu, to ku zauna. Abinda kuke so din waye halitta? Son da kuke ji a zuci waye? Walwalar da kuke da ita ta waye? Duniya ta waye? Lahira ta waye? Wa inna lana lalakhirata walula. Allah ya ce kaga ta ƙarshen ta mu ce lahira. Wannan mata ku neme su a wurinmu, amma ku nema a hanya mai tsafta, ba cuwa-cuwa da yaudara da ɗaya da huɗu ɗaya tara ba, 4 9 ɗaya. To idan waɗannan su ne kuka fi so sama da wato Allah da manzon shi da jihadi wajen daga kalmar Allah, to fatarabbasu, shikenan ku yi zaman dako hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya zo da ainihin al'amarin shi. Malam ya ce, a Sheikh Nasir Sa'adi a cikin tafsirin shi, a nan Allah ji malam, sai ke ce fatarabbasu ai intaziru ma yahillu bikum min al-iqab.
Ku jira abin da zai rincaɓo a kanku na daga azaba. An gane? Hatta ce Allah bi amrihi, malai ce amrihi alladhi la maradda lahu. Al'amarin Allah wanda idan ya zo ba makawa. Mutuwa in ta zo akwai mai kore ta? Ba mai kore ta. To da haka kenan an yi musu barazana tunda su kuka fi so sama da Allah, ku jira lokaci na zo. Sai mu je ga aya ta gaba. Sai ce mai afwan. Sai ce mai wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shiryar da mutane fasikai. To waye fasiki? Mun sha bayanin fasikai. Fasikanci shine al-khuruju min ad-da'a. Ficewa da sakulewa da sancewa gaba da da'a. Dan ya ce illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa. Fa fasaqa ay fa kharaja kenan. An gane ko? Shi zuwa suke kiran gyada al-fustaq. Wai saboda tana ficewa daga consent misali. A larabci akwai hikima. Araftum? To fasiki shine wanda zai ma Allah fito na fito. Allah ya ce ana ce shi zai. To Allah baya ba su shirya. Dan ya riga ya shirya karkai sai kai taurin kai. To kana ma Allah fito na fito kenan. Allah ka tsare. Ci gaba malam.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
To mu tsaya mu ji wannan magana. Allah ce laqad nasarakum Allah fi mawatin kathira. Allah ai ya taimake ku ya ku sahabban Annabi, tunda akan su ake magana. Allah ya ce ya taimake ku fi mawatina, ko mawatini aka ce, amma fi me take? Afillahi shakkun aka ce? Afillahi fi fa'iya tana ma'ainin suna kasra. To me yasa ce fi mawatina a nan? Yace fi mawatini ba. Amma wazanin fawa'il an hana sarrafa shi. Fawa'ila, fu'alu, fu'ulanu da sauransu misali. Fu'ulanu Ramadan, Sha'ban Ramadan, fawa'ila misali. Fu'alu Umaru, an hana sarrafa su. Sai kai abin da suka al'irab, yani kawai ka kaddara misali. Allah ya taimake ku fi mawatina, amma ka duba kafiratin din sifa ce, ita da yake ba ta da matsala na karyewa sai ta ɗauki asalin misali. Sai ka ce fi mawatina jar wa majrur, mawatina mansubun bil fataha niyabatan an jar li'annahu mamnu min as-sarf. Araftum? Allah ya taimake ku a wurare da yawa, sai ce wa yawma Hunayn, ku tuna ranar yaƙin Hunayn. To shine al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa Ma'alim at-Tanzil a nan sai yake cewa wato Hunayn, ya ce Hunainu wato wani kwazazzabo ne baina Makkata wa Ta'if. Wurin nan in dai ka je Makka misali ko ziyara ka tafi, ka hau mota zuwa ainihin Ta'if, ka ga wurare masu ban sha'awa inda sabai suka taka. In ka je Ta'if za ka ga kabarin Abdullahi dan Abbas da masallacin shi. To tsakanin Makka zuwa Ta'if Hunain take. Kuma Ta'if hanya ce biyu, akwai 60 kilometers ita suke kira hanya mai sauri Makka zuwa Madina. Akwai kuma ɗaya hanyar ta shiga kusan kilomita kusan 80 ko 90, inda nan ne suke ɗaukan yani ihrami in suka tau, ana kiransa as-sayl. Kuma Ta'if wato gari ne mai ban sha'awa, akwai sanyi, akwai za ga da yawa daga cikin sarakunan wannan sun abu. Almuhim, Allah ya taimake ku a wurare da yawa, haka kuma ranar yaƙin Hunain. Urwatu yake cewa wani wuri ne kusa da wato Jambi Zil Majaz. Wa kanat qissatu Hunain ala ma naqalahu ar-ruwatu, yanda malami in dan karanto muku kissar Hunain din, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ci Maka da yaki. Fatahu Makka ta shekara ne? Shekara ta 8, madalla. To shikenan aka ci Maka da yaki, to daga nan sai tafi Hunain. To sai da yawa daga cikin kabilu suka ce, awo, ai kun tadda ƙursha tubus tubus ne, ku zo ku gani ma.
Sai suka takali musulmi. An gane ko? Nan ne kabilar Hawazinu da kuma Thaqif. Dama Thaqif mutanen Hunain ne, mutanen kuma Ta'if ne. Malam, sai suka haɗa sojoji 12,000. An gane? Ala afwan, astaghfirullah. Adadin musulmi kai 12,000. An gane ko? Yawwa. Iz a'jabatkum kathratukum yawm Hunain. Sai suka ce, tab, musulmi ne muka yawa haka? Ai ba ne iya wato tunkarar mu aiki ba mu ga bayan shi ba. To sai Allah ya jarrabe su. Yace ranar Hunain da kuka cika baki da aka kamsa, sai kuka shafa a takunku. Sun wallaitum mudbirin. Shi yasa duk ni'ima da aka yi maka, kar ka cika baki. Allah kuwa. Allah baya son cika baki da buri da kuzuzutuwa da kakatu. Kai ne wani kace ba ni ba ne. An ce wani mutum ya ce da ɗan Fodiyo, ko kai ne Mahadi? Ya ce na gaya maka. Ba ni ba ne. Zo na lafiya. Shi yasa masu ruƙuya, kar ka ce ai ni dole ma in na fara aljani dole ma kawai ya gudu. Ka kiyaye kanka. Ibn Taymiyyah ya taɓa yin ruƙuya, sai wata aljana ta ce ki fita, ta ce to zan fita saboda girman ka. Sai ce in dan ni ne kar ki fita, zauna. Ukhruji lillah, ki fita saboda Allah. To kaga da an gamu da wani mai imani rikitacce sai ce aljannu ma sun san darajar mu. Sai ce mai misali. So ka zama too very careful. Kai kafa kafa da duniya. Kar ka bari a kai ka a baro ka. Ka san matsayinka, khalas. Kai ba kowa ba ne. Yadda kai ba kowa ba ne, to sai ka zama kowa gaban Allah. Allah ka datar da mu. Saboda haka Allah ta'ala ya ce Allah ya taimake ku a wurare da yawa. To shine sahabbai suka fita, aka fita ainihin yaƙin Hunayn. Sahabbai nawa? 12,000. Daga cikinsu akwai sababbin musulunta 'yan Makka. Ana kiransu Maslamatu Makka. Sai annabi bar Attabu ibn Usaid ya ce ka tsaya ka yi gadin Makka, mu mun fita. To ashe waɗannan ƙabilu Hawazin da Thaqif sun san taron ɗin. Na idan ka je Taif za ka yi mamakin duwatsu. Ni da duk inda nake zuwa ban taɓa ganin gari mai duwatsu masu ban mamaki irin Taif. La ilaha illallah. Dan ko last Ramadan na je Taif. Za ka yi mamakin duwatsu. Kana tafiya zace da ka yi mai da hankali dutse zai iya ɓalgatowa ya faɗi a kanka. Wallahi malam, tare da kimiyyar zamani ta zo ta gyara abubuwa da yawa. To da haka sun fi sahabbai sanin wurin. Malam, sai suka hau duwatsu da kibau da masu. Sahabbai ba sani. Suna kutsa kuwa sai ruwan masu. Ala dole suka ja da baya. Shine Allah yake cewa azza wa jal, iz a'jabatkum kathratukum, ganin an ci yaƙin, an ci Makka da yaƙi, kuna maki yanku 12,000, wa zai iya da mu? Amma me da kuka je yaƙin Hunain, sun wallaitu mudbirin, sai kuka juya da baya. To amma da suka tafi sai aka samu cikin sahabbai, ya Allah, manyan mutane, misali Albara ibn Azib, sai miƙe ya ce ya ma'abota Ƙur'ani, ya ma'abota yau manzon Allah mubaya'a ta shajara, aina antum? Malam, maganar yadda ka san fulawa ce za ta mutu aka yafa mata ruwa, sai suka faru. Annabi kuma yana tsakiyar duk kibiyar ko matsawa yana wurin a tsaye don ka san jaruntaka ga inda take. Mana yake cewa da su, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, annabin Allah ne ni, ba ƙarya ba ne, ni ne dan Abdul Muttalib, halumma ilayya, ku taho mana. Wannan sai suka fashe da kuka. Ai da suka juyo, la ilaha illallah, da suka tinkari kafirai, suka dinga musu wato Kisa mummuke, dukan zauna ka ci doya da Bahaushe ke magana. Wallahi sai ga su mala an gama da su. Ƙarfin imani. To amma kaga da farko sun kalli adadin su 12,000 ne. Suna ganin kamar sun fi ƙarfin abin nan, to amma ga abin da ya faru. Shi yasa yaƙi ɗan zamba ne. Yaƙin Hunaini kenan a taƙaice. Araftum? Shine Allah ta'ala yake ce wa yawma Hunain id a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawan ku ya baku mamaki har kuna cika baki ko falan tughni ankum shay'a, amma yawan naku bai muku maganin komai ba. Ba kwa gani a yaƙin Badar 313 amma kuka samu galaba kansu? Ko ku gane ba ne? In dan ta yawa ne, ai su mutanen Makka kamar su samu galaba akan ku. So ba magana yawa. Tare da yawan ba inkarin shi, amma ba shi ba ne sinadar. Wadaqat alaykumul ardu bima rahabat, a wannan rana ta yaƙin Hunain ƙasa kuka zama kamar kuna cikin wato wuyan kwaljaji, kunci kenan, ƙasa ta kuntata gare ku tare da fadinta. Thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka shafa a taku kuna masu gudu ko tafi ku misali. Daga baya me ya faru?
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وأنزل
Allah ne saukar da natsuwar shi ga manzon shi. Allah ka ba mu sakina ya rabbal alamin. Shi yasa ko cikin sallah ne in dai ka samu natsuwa to ai ka gode wa Allah. Allah shi yasa ina kira gare mu, duk abin da zai ƙwace maka natsuwa a sallah, don Allah in ka zo sallah ka rabu da shi. Kaga wayan nan kashe ta. Allah, ko ka sa ta a kawaici, ko ka sa ta a girgidi, wato vibration. Shi ne alkhairi. In ba haka ba za ta ɗauke maka hankali ne. An gane ko? Sakina a sallah muhimmin abu ne. Allazina fi salatin me ya ce? Khashu'un. Araftum? Saboda haka yani sai Allah ta'ala ya saukar da ainihin natsuwar shi ga manzon shi a wannan lokacin. Wa an haka kuma ya saukar akan mu'minai, wa anzala junudan lam tarawha. Allah ya saukar da wata runduna ba ku ganta ba, mala'iku suka sauko suka yake. Sannan ya ce wa azaba alladhina kafaru, Allah ya azabtar da kafirai, wa zalika jazaa'ul kafir. Wannan shine sakamakon kafirai. Na'am, aya ta gaba. Amin malam. Lokaci yayi? To shikenan ƴan uwa masu albarka, za mu kwana aya ta 26 a cikin wannan sura, suratu at-tauba. Kun san ne ba inda aka je tukunne. To wallahu alam, ban sani ba ko dorawa kuma sai baɗi. Sani. Dalili akwai yiwuwar zan tafi umra gobe. To kaga zan tafi da shauƙin son na kammala tauba, darasin da ke ciki, to amma kuma ya zama mini gashi. In kuma Allah bai kaddara ba shikenan za mu zo mu ci gaba da tafsiri gobe. Amma bukin ɗina gobe ne, na kammala komai. Insha Allah Sheikh Abdullah Isa Garangamawa will take over. Za a sha karatu. A zo, yawwa, an sha ba? A yi dandazo, a yi magamami, a zo, a yi balbela. Allah ji kan Dr. Abdullah Muhammad Abul Aitab, Abul Aitab, Abul Aitab. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda sun taimaka ma tafiya nan, ina sani, ina sani. Saboda haka kamar da na gaya muku, idan Allah bai kaddara muna tare insha Allah gobe, amma shi zai take over gobe. Kuma a tsarin mu kun san ni akan bar min surata ne, za su ɗauko abin da abin nan, ku zo shiri yanda kuke zuwa nan ku ninka ma kan za a sha karatu da yardan Allah. Allah ya muku albarka, Allah ya buƙata, Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Dangane da sunduku, amin, sundukun khair, kun ga dai abin da aka samu. Wani dan uwa ya turo 40,000, haka ne ko? Kuma gashi an gani, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yaukaka aljihunmu gaba ɗaya. To sannan kuma kun sai ranar ba da menene? To sai a kawo sundukul khair maza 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 yanda muka saba.
Wanda ke da 1,000 ya fara ajiyewa anan maza maza, in aka faɗa a yi motsi hadriku. Wato ina so ku san wani abu, mu ban sani ba, culture ɗinmu a ƙasar Kano mun saba da wato rauni wajen ba da taimako. Wallahi sai ka je ƙasashe za ka sha mamaki. Masallacin da nake tafsiri a America, a unguwar Bronx a New York City, wallahi kusan duk lokaci biyar sai ka ba da taimako, kuma dala za ka kawo, kuma da gudu. Je ka nan Ghana kuma suka yi da wahala. Saboda haka mu sai muna ganin kamar ba wani tawazu'u ba ne taimakawa masallaci. Wannan tafsir da malamai ke yi, kai mai ce gudunmuwarka? In wani ya ba da taimako, misali ga kafet ga komai, kai mai ta gudu ito. Amma ai malaman ne ba kwa gaya mana, kun gaya mana ba gashi an bar kuna bayarwa ba. Saboda haka a faɗa, ai mutane suna buƙatar abin da bature ke kira little push, zaka sha mamaki. To muna fata Allah ya ƙara muku albarka. Saboda haka kowa ya kawo abin da Allah ya hore mai, ciki da waje, ciki da waje. Jazakumullahu khairan. Me yake so ka ce? Eh, yanzu ka zo kai bayanin.